Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. A ci gaba a shirinmu na Asma'ul Husna, a inda muke ɗauko wa'innan sunayen Allah 101, muke bayani akan fa'idoji da asrar da ke ciki, da yadda za ka ɗauki kowanne ka roƙi Allah da wannan suna ka samu biyan buƙata. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah na da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da wa'innan sunaye. A yau za mu ci gaba ne bayani dangane da sunan Allah Al-Aliyu, ko mu ce Ya Aliyu. Ya Aliyu, sunan Allah Al'a'ala, ya zo a nassin Alƙur'ani mai girma, inda Allah ta'ala yake cewa wa huwa aliyyul azim. Kuma yana daga cikin wato sunayen Allah wa'inda in dai kana da buƙata ta musamman za ka iya zaunawa ka yi zikirin wannan suna ka samu biyan wannan buƙata. Daga cikin addu'o'i mujarrabai da ake yi na zikirin wannan suna shi ne ana zikirin sunan Allah Ya Aliyu ƙafa 12,000, 12,000. Idan kana da wata buƙata da ta shige ma gaba, ka matsu a kanta, kake son Allah ya baka wannan buƙata. Neman aiki ne, kasuwanci kake son ka fara ko kasuwancin kake son ci gaba, aure kake nema, nasara kake nema a rayuwa, duk dai wata buƙata za ka iya yi, ko kana cikin ƙunci kana neman mafita da gaggawa, za ka zauna ka yi zikirin sunan Allah Ya Aliyu, Ya Aliyu 12,000. Amma yadda ake so shi ne aƙalla ka yi kwana 3 a jere kana wannan wato aiki. Idan ka yi misali ka fara, in ka yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi, ka yi gata, kwana 3 a jere. Lallai duk wanda ya yi wannan zikiri da izinin Allah cikin wannan kwanaki zai ga biyan buƙata ko zai ga alaman an biya masa buƙatansa. A da yawa sun jarabta wannan addu'a, na jarabta shi, na ga waɗanda suka jarabta su ma suka ga biyan buƙata. Kar a manta duk addu'a in za ka yi ana buƙatan ka yi alwala, ka fuskanci alƙibla, sannan ka buɗe da salatin annabi, ka rufe da salatin annabi, ka yabi Allah, ka ƙanƙantar da kai gare shi, sannan ka yi bisa yaƙini. Tabbas duk wanda ya yi wannan zikiri na sunan Allah Ya Aliyu, Ya Aliyu, Ya Aliyu, da izinin Allah zai ga biyan buƙatarsa kuma zai samu nasara. Kar ku manta ku yi comment, ku yi like, sannan ku yi share wannan bidiyo saboda amfaninmu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.